Kaga irin yadda mutum yake son ya buɗe account sai ka wahala. Yanzu na in ka zo cikin minti 5 za mu buɗe account mu baka lambar ka. Sannan in ka kula da in aka ce maka Asabar, Lahadi ko kuma ƙarfe 4 an rufe banki, ba komi kake da lalura ko buƙata ba za a ka same su ko ka sa ko ka cire. Yanzu ko mutane ba su da wannan tunani, ko yaushe kana iya zuwa ka ciri kuɗi, ko yaushe kana iya zuwa ka sa. Tunanin da ka ce ka bar kuɗi gida ka aje su yanzu ta wuce. Ko yaushe za ka ga mutum yana kallon ya dai sa kuɗin shi a account domin ya san nashi ne. Duk irin yadda da ake da shi da bankuna da sauransu, ƙirƙiro wannan hanya ta sa jama'a da dama sun samu gamsuwa da cewa ba za su iya aje kuɗi gida ba saboda haɗarin da ke ciki, bari su sa su a account. Wannan nasarori ne manya. Sannan ka kula ta hanyar samun ma da al'umma aiki, an samu ma mutane da yawa ayyuka, domin wannan hanya da suke ci ƙarƙashinta suna da yawa. In ka kula yanzu, in ka bi wannan layin za ka ga POS ya fi a ƙirga. Kowace kwana ka shiga ko lungu. To da wanda baya POS ne, in ka kula da ba aikin yake da shi ba. Amma fitowar shi yanzu ya sa ya shigo yana yi, kuma yana samun abin da ya dogara da kanshi, yana ci da kanshi da sauran iyalan shi. So ta hanyoyi da yawa an samu ci gaba. Wannan a taƙaice ne na baka domin wayanda suke za a gansu bayyane.